Assalamu alaikum masu kallo da saurari, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun wayi gari lafiya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na Duniyar Matasa, shirin da ya saba kawo muku batutuka wanda suka danganci matashi da matashiya a wannan rayuwa gabaki ɗaya. Kamar kullum, yau ma muna ɗauke da sabon shirinmu wanda zai tattauna akan tasirin kafafen sadarwa a wajen matashi da matashiya gabaki ɗaya. Idan na ce tasirin kafafen sadarwa, na san kowa ya san inda na dosa. Kafafen sadarwa yanzu sun zama na wasu abubuwa wanda suke da amfanuwa da kuma rashin amfanuwa. Tunda kafin wannan lokaci mun san babu kafafen sadarwa, idan za a yi saƙo ko makamancin wani abu, duk dai wani abu wanda ka san za ka tura ko kuma za ka yi magana a ciki, sai dai ka taka ƙafa da ƙafa. To amma yanzu ga shi bisa yarjewar Allah mun samu ci gaba na samun social media, wato kafafen sadarwa wanda za ka iya tura saƙo na magana ko na hoto ko na bidiyo wanda duk wanda kake so zai je inda yake so kuma zai gani. To shin wannan kafafen sadarwa, idan muka duba ta wani ɓangaren, za mu ga sun kawo mana abubuwa na amfanuwa da yawa, sun kawo mana abubuwa na ci gaba da kuma na damuwa a cikin al'umma gabaki ɗaya, wanda kamar kullum ina tare da manyan baƙi na wanda za su tattauna mana maganganu akan wannan shiri namu na tasirin kafafen sadarwa. Kamar kullum a tare da ni akwai Malama Fatima wadda muka zo da ita, wadda za ta gaya mana wasu batutuwa a ciki. A ɓangaren dama na kuma akwai Malama Lamlat, ita ma za ta gabatar mana da wani shiri wanda insha Allah yanzu za mu shiga shirin namu gadan-gadan. Malama, a yi wa masu sauraro sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam, barkanki da wannan lokaci.
Barka.
Yau ma dai kin zo da fara'a, da dukkan alamu kin yi tsintuwa yau.
A kullum dai da fara'a nake zuwa.
To alhamdulillah, sannan ki Malama Ramlat, a yi wa masu sauraro sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To Malama Zara, tasirin kafafen sadarwa a wajen matasa. Duk da dai na san ke ma kina bibiya wannan kafafen sadarwa. To shin wannan kafafen sadarwa wane tasiri ta kawo wa matasa a wannan lokaci namu wanda muke ciki yanzu?
Eh to, ka san social media ya kawo ci gaba sosai a al'ummarmu gabaki ɗaya, zan iya ce a duniya gabaki ɗaya, saboda akwai abubuwa da yawa da yau in ka ga mutum bai iya ba, sake bai sa kanshi ba ne. Don social media ta kawo mana ci gaba sosai sosai, haka kuma ta wani ɓangare kuma ya ɓata mutane da yawa, amma dai za mu fi magana akan ci gaban da ya kawo mana. Kaga yanzu zan ba da misali, ko karatu za ka yi yau, za ce baki taɓa zuwa makaranta ba, baki iya komai ba, amma yau ta sanadin waya, ta sanadin social media da ci gaban da muka samu, za ka ga za ka iya kai karatu, kana ma karatu, ni ma akwai abin da nake karanta. Social media ba kawai ka shiga WhatsApp ko kuma TikTok ba ne kawai, akwai abubuwa da yawa da muke koyo ta nan. Zan iya sake ba da misali, za ka duba ka gani da iyayenmu da kakanninmu a zamaninsu, ko za a kira mutum, eska ana kira ne. Da ina sane ɗan guntun waya ne wanda ake kiranta Nokia. Nokia in ma kafin ta fito da ba saƙo ake turawa ba.
Haka ne.
Aha, da saƙo ake tura. To kaga social media, kafafen sada zumunci ya kawo mana ci gaba wanda ba za a iya faɗa ba. Yau ɗan uwanka yana har bangon duniya, za ka ga za ka iya ka kira shi, za ka iya ka yi magana da shi, za ka iya ma ka gan shi ka ga me yake yi. To kaga an samu ci gaba sosai. Yawancin abubuwa ma da yawa ba za a iya lissafa shi ba gaskiya.
Ok, ta kawo ci gaba kenan.
Ta kawo ci gaba sosai.
Iya ci gaban kawai ta kawo?
Kai ba a rayuwa gabaki ɗaya abu guda biyu suke yawo. Wannan haka ne, ƙa'idan ne. Abu za ka ga abu in ka ga kyan shi akwai rashin kyan shi. Social media a gaskiya rashin kyan shi shine ta wani ɓangare ya ɓata 'ya'ya da yawa, surtout ƙanninmu matasa da suke tashi, generation mu na ƙasa, za a iya ce kamar shekara 13 zuwa 14 wanda suke riƙe da waya. Za ka ga yawanci abin da suka ga ake yi, duk da yake ka a social media za ka duba ka gani ƙalubalen da ake samu ko kuma rashin daɗin shi, za ka duba ka gani ba duk abin da ka gani an sa a kafafen sada zumunci za ka ɗauka ka ce wai eh za ka yi aiki da shi ba. To in ya zamana matasanmu masu ƙananan ƙwaƙwalwa.
Sai su ɗauka suna aiki da shi. To shine zan iya ce maka rashin kyau da bai da shi. Domin za ka ga wata makaranta take zuwa, amma hankalinta ya koma duk a waya, kuma duk abin da ta ga ake yi a waya, ko kuma ta shiga kaman Facebook za a iya ce, kaman ko TikTok za a iya ce da sauransu. Za ka ga yawanci abin da take yi ba abin da ta gani shi take yi.
Abin da ta gani.
Abin da ta gani ake yi. Zan baka misali yanzu, shekaran jiya, zan ɗan ba da abin nan kaɗan. Ina ji kama a anguwan nan ne wani ɗan guntun yaro matashi, duk da yake ba musulmi ba ne, ya kashe wata 'yan matan abokin shi. In ka dudduba duk shekarunsu, shekarunsu nawa? Amma ka shiga social media yariyan nan, ita wanda ya kashe, wallahi za ka ce wai mutum wanda yake da shekaru bai isa ma ya kalla ba. Irin hotunan da take sawa, irin wajajen da take tafiya, irin abubuwan da take yi. Kaga yana daga cikin social media ta wani ɓangare yana ɓata yara, domin duk abin da suka gani shi suke yi. Kamar da na faɗa, za ka iya ka ɗauki wayanka ka shiga, misali matasa masu ƙarancin shekaru, duk abin da kika ga ko kayan da kika ga wace kaza ta sa ko star kaza ta sa, ko kuma za a iya ce wanda suke da influence a social media sun sa, sai kiga ita ma tana so ta sa wani. Maybe zai iya zamana cewa ita ta sa saboda clip da take so ta yi. Ita ta sa kamar zai iya zamana a fim ne, ba wai ta sa ta fita da shi ba. To za ka ga yawancin ƙanninmu sai su ɗauka suna amfani da shi. Ba komai za ka gani a kafafen sada zumunci za ka gani ana yi ka ɗauka kai ma ka yi ba. To wannan yana daga cikin abin da ya ɓata yara da yawa. Wallahi in ka shiga boîte babu daɗi abin da take yi a boîte. Kuma duk a cikin shi contenu ta yi. To kaga duk shekaran ta nawa, kuma makaranta take yi. Amma kaga abin da take yi, hankali ma bai zai ɗauka ba. To kaga wannan ma yana daga cikin abin da yake ɓata yara wanda suke shigowa social media a ƙarancin shekaru.
To kenan idan na fahimce ki, yana da kyau a ce idan mutum zai shiga harkar social media ɗin, ko da a ce wadda ta kawo mishi kuɗi ko mara haka, ya zamana dai ya kai wasu shekaru kenan kafin ya fara ta, saboda gujewa kar ya samu haɗuwa da irin waɗannan ƙalubalen na watsa abubuwa wanda suke ba su da kyau ko makamancin haka.
Eh to, zan iya ce ba she da shekaru ba. Yau za ka ga komai ra'ayi ne. Zan dawo akan maganar ra'ayi ne. Za ka ga wani ɗan shekara 10 yake da shi. A shekara 10 da yake da shi, in ka shiga social media ko kuma ka ga contenun shi, za ka ga abubuwa da yawa. Yaro ne mai hazaƙa, mai fikira, yana da basira sosai. To ka ga abubuwan da yake yi abu ne wanda hankali zai ɗauka. Social media gaskiya bai danganta wata sa'i da shekaru ba, amma wata sa'i ya danganta da shekaru. Wato in na ce yawancin wanda suke ɓaci, ya danganta da ra'ayi da kuma ya ka ɗauka, ya ka soma, farkon ka menene. Za ka ga misali, ai akwai makaranta na ƙananan yara wanda suke da contenu uniquement a social media. Kana gani, kana shiga, kana koyon da za ka yi karatu, kuma ƙananan yara ne. Amma menene, ya danganta da kula da su ake yi da kuma tarbiyyar da ake ba su da kuma me ake nunawa. Ka gani? Yauwa, to kaga zan iya ce wai bai danganta da shekaru ba, ça dépend da wani dama ra'ayi kika shigo. Kamar misali mu masu kasuwanci, kai ma ɗan kasuwa ne. Social media ai ba abin da za mu ce mishi banda mu ce Allah ya saka mishi da Allah ya saka da alheri, don mu mun mai da shi gidan kuɗi, kuma gashi alhamdulillah ana samu, masha Allah.
Alhamdulillah. Wannan kenan. Malama Ramlat, shin wane tasiri 'yan mata suka samu game da social media? Za ki ga wasu za su yi hoto su ɗora, wasu za su kasa kayan siyarwa su ɗora, wasu kuma a'a, wani ɗan abu za su dinga yi wanda zai sa hakan ya kawo musu amfanuwa ko rashin shi. Shin me yake jawo hakan har za ki ga kuma ya yi tasirantuwa a gurin 'yan mata?
To, yanda dai Aunty Fatima dai ta faɗa, ça dépend da mentalité da mutum ya so shiga social media. To akwai kuma wanda za su zo don kawai a gan su ne, a ga idan kika fita kawai a ce wacce ta shiga social media kawai ita zama populaire a gida aka ganta. Akwai kuma wasu kuma da sana'a ne kawai ke kai su social media. Kawai su tallata abubuwan su ne kawai, shikenan. Akwai kuma wasu Da kawai ma za ku gani ma ba su cika tallata ma fiskokinsu ba, a ganin su haka.
Ba a ganin su kawai.
Eh, kawai kasuwanci suke yi.
Suna
Suke abin da yake na kasuwarsu suke Suke dora.
Voilà. Eh, haka ne. Eh, akwai kuma wasu akwai ma fake news a social media da wasu suke zuwa kawai dai su ba da labarai marasa Voilà, haka, fake news.
daɗi.
Akwai kuma zage-zage da mutane suke Eh, wasu kuma sun zo ne kawai son su tsangwama wa mutane.
suke yi. Mutane.
Eh.
Masu mummunan rubutu a comment.
Voilà.
Kenan in muka duba da wannan, su tasirin da suka samu a social media mara kyau ne kenan.
Eh.
Ba su samu abin da yake mai amfanuwarwa a cikin social media ba.
Eh, voilà. Kowa da ra'ayin shi.
Kowa da ra'ayin shi.
Wanda kuma suka shigo nan su yi abin da ya kamace su. Akwai masu, yanda Aunty Fashi ta ce, akwai masu basira wanda za su zo su baza
Sosai. basiransu
a social media. Ça dépend da yadda ka zo.
Ça dépend kuma da kula da kai da ake yi da abin da kake yi.
Eh.
Kenan idan ka samu mai kula da kai ita kanta a social media, za ka iya nutsuwa wajen tafi da abubuwanka kenan.
Sosai.
Kuma wanda ça dépend ma da iyaye. Za su saki 'ya'yansu ne kawai su tafi. Like kawai wacce ta ga kawai 'yarta tana social media. Kawai ta ganta da tana Eh, voilà.
Tana ta samun like. Tana ta samun like, bata duba ta ga content ta me take yi ba.
Eh.
Sai kawai a zuba mata ido ta ta al'amuranta, inda za ta samu kuɗi kawai shikenan.
Eh.
To madalla, wannan kenan. Kamar yanzu kun ji tattaunawa da muka da wayannan yan uwa na masu albarka. Za mu je kai tsaye ga Malama Rama Baba, wanda take ɗauke da kamar kullum da take kawo mana wani shiri na Bayan Fili, wanda muke samun tattaunawa da ita a kowane lokaci.
Ku biyo mu mu kutsa tare da ku domin jin ansoshin matasa daban-daban. Duk akan tashar mu ta Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Rama Baba Ahmad. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ko da ka yi ga masu kallon mu da sauraron mu sunanka?
Eh, sunana Jibrin Usman Bawa.
A ganin ka, wani irin tasiri kafafen sada zumunta ke da shi a cikin rayuwar matasa?
To, a wayar da kan jama'a ta wani wurin haka. Saboda kan yanzu in baka san abu ba, kana neman karin haske haka kai, za ka iya yin amfani da shi ko wani abin da eh dai haka dai, ko wani abin da baka sani ba da sauransu haka.
Shine babban tasirin da kafafen sada zumunta ke da shi a cikin rayuwar matasa, neman ilimi a cikin su, ka duba wani abun da baka sani ba ka faɗa ku.
Eh, a iya sani nake ne.
Ok, to mun gode da jin ra'ayinka.
To, shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ko za ki gaya masu kallon mu da sauraron mu sunanki?
Sunana Hanifa Muhammad.
A ganin ki, wani irin tasiri dandalin sada zumunta ke da shi a cikin rayuwar matasa?
Eh to, yana da amfani ta wani fannin. Sabida me yasa nace yake da amfani? Sabida wani sa'ilin yakan nishaɗantar kuma yakan wa'azantar, yakan faɗakar. Wani sa'ilin kuma gaskiya ba shi da amfani, sabida me? Sabida yana gurɓata rayuwar matasa kuma yana lalata, wani sa'ilin yana lalata zamantakewa. To don haka yana da amfani, kuma amfanin cikinsa ya fi rashin amfaninsa yawa. Don haka, assalamu alaikum.
Mun gode da jin ra'ayi. Ko da ka iya gaya masu kallon mu da sauraron mu sunanka?
Eh, da farko sunana Muhammad.
A ganin ka, wani irin tasiri kafafen sada zumunta ke da shi a cikin rayuwar matasa?
Eh, yana da tasiri sosai gaskiya, don saboda akwai abubuwan da mutum yake samu sosai a wannan hanya gaskiya. Kaman yanzu kafafen sada zumunta, akwai wani abu da kai ba kamar san da zaman shi ba. Kuma ana samun ci gaba sosai haka gaskiya. Don kaman kafafen sada zumunta akwai abun da yake faruwa ma kai baka ma sani ba. Amma ta dalilin wannan hanya za ka samun success gaskiya sosai. Da yana ɗaya daga cikin success na samun ci gaba a yanzu, kamar yadda ake tafiyar da rayuwa yanzu gaskiya. Sai kamar dai har yanzu dai hanyoyin sada zumunta mutum yana koyon har karatu ta wannan hanyar gaskiya. Don akwai wani abubuwan da ake sakewa ta online meme hakan nan, to gaskiya ana ɗan samun ci gaba gaskiya sosai ta wannan hanya.
Ok, to mun gode da jin ra'ayi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ko da ka iya gaya masu kallon mu da sauraron mu sunanka?
Sunana Muhammad Lawal.
A ganin ka, wani irin tasiri kafafen sada zumunta ke da shi a cikin rayuwar matasa?
Tasiri.
Kamar yana ƙara wa ƙulla zumunta haka cikin abun nan, ba sai ka je ka tadda mutum ba ko kuma shi ya zo ya tadda ka. Daga nesa lahiya lau za ku iya abun nan, za ku iya abun nan. Shine tasiri.
Kai dai a ganin ka babban tasirin da kafafen sada zumunta ke da shi a cikin rayuwar matasa shine haɗa communication tsakanin mutanen da suke nesa.
Eh, haka ne.
Ok, to mun gode da jin ra'ayinka.
Poser une question.
To, barkanmu da dawowa kenan. Kamar yadda muka ji tattaunawa Malama Rama Baba daga wani ɓangare namu na daban a bayan fili. Zan dawo kanki Malama Ramlat. Shin kafafen sadarwa ko in ce kafafen sada zumunta, shin ana samun wani amfanuwa ta ilimi a cikinsu ne ko kuwa dai akasin haka?
Sosai ma kuwa.
Kamar ta wane ɓangare kenan?
Ko ɗazun nan ma ina cikin abin nan YouTube ina koyan yanda ake na, ina ƙara ilimi. Voilà, ina koyan abu a ciki. Akwai wanda suke yana ilmantarwa. Voilà, ana ilmantarwa sosai a ciki. Akwai wanda ma ba sai sun tafi wajen koyon sana'a ba, za su iya koyon sana'a Wasu kuma su iya koyon abin nan ko na ƙarin ilimi dai.
a cikin wayansu.
Voilà. Kamar ɓangaren karatun addini kenan.
Eh, hada na bokon ima, hada na zamani.
Duka ana samu Kenan wannan kin ga ya zama na abin amfanarwa kenan.
Duka ana samu a ciki. Eh, sosai ma.
To rashin amfanarwa kuma fa? Kin san a cikin social media akwai wanda za ki ga a social media ana samun saurayi a social media wai ko?
Eh.
Ana samu? Kina dariya, haka ne mana. Ana samun kuma masu kamar neman mata haka a cikin social media. Shin wannan ta wane ɓangare za mu duba? Wannan matsala ce ko kuwa amfanuwa ne ko kuwa rashin amfanuwa a ciki?
To, duka biyu dai. Akwai nagari, akwai kuma ɓata gari. Akwai wasu kuma da suke samu har su yi aure a yi zaman lafiya. Wasu kuma auren ya ƙi daɗi. Ça dépend da wasu dai gaskiya. Ça dépend dai. Wasu suna iya dace. Suna iya eh, wasu kuma akasin haka.
Waɗansu kuma
Kenan yanzu idan ka samu mace tana zaune tana danna telefon sai ta gamo da saurayi. In ya nuna alamun yana son ta, ba damuwa dan ta ba shi lokaci ko da za su fahimci juna daga wannan lokacin?
Eh to, gaskiya.
Za ta iya ta yadda.
Za ta iya ta yadda dai. Eh, don ta ga ya mata dai. To, sai a ci gaba. Idan sun fahimci juna kenan nake nufi. Idan sun fahimci juna, idan kuma ba su fahimta ba, to shi kenan. Wani kuma ba fili zai zo ya nuna halin shi ba. Sai kin fara zama da shi za ki san wane ne shi. Voilà, haka ne.
Sannan ake yin aure. To me yasa da yawa akwai wasu matan da za ki ga ba siyarwa suke ba, ba siya suke ba, amma su kuma kawai za su yi wanka ne kawai sai su ɗora, su yi hoto kawai su yi ta ɗorawa a Wannan.
Yawwa. Eh, don a ce ta zama influenceuse. A ce eh, wacce da kuka ganta tana da followers kaza kaza. Don kawai su zo su nuna kansu ne a social media.
Ba don saboda wani abu
wani abu ba.
Ok, ita ba ta da wani abin da za ta sa, kawai dai ta ɗan nuna kyanta shine kawai amfanuwanta. Kai, amma nan to Allah ya shirye ta.
Amina.
Hajiya, na dawo kanki. Akwai mata da yawa wanda dalilin social media idan sun samu matsala maybe a gidansu da mijinsu, maybe da su da wata ƙawarsu ko makamancin haka, sai kiga sun ɗauko abin sun kawo social media. Shin wannan abin amfanuwa ne ko rashinsa?
To ai a kullum ni nakan duba in gani duk macen da tana da aure kuma tana social media, duk abin da ya faru a gidanta sai ta fito social media, kamar abin da suke faɗa ko vlog ne ko kuma dai wato dai followers ta dai duk abin da yake shigewa a gidanta dole sai su abonenta sun sani. To ai wannan wauta ne zan iya ce da hauka. Abin da yasa na ce wauta da hauka, shi zama aure da kanshi sirri ne. Zama ne wanda ake shi dai tsakaninka da mijinka, in dai ba abu ya cutura ya zama cewa ba yanda za ka yi ba ne ma haka kai gidanku. To ni ina mamakin mata da yawa.
Sai ka ga matar aure tana gidanta da komai, a sa misali, tana da TikTok da komai, duk abin da ya wuce a gidanta zaka ga za ta fito za ta nuna a social media, a mijina ya yi mini kaza. To ina sirrin aure? Kaga social media ta wani ɓangare kan nake gaya maka yana daga ciki da ya ɓata mutane da yawa. Yau matan aure zaka gani za ta fito kasuwancinta take yi, ko mijin ma ya yarda ya ce wai eh ki yi kasuwa, to ba za ta zauna ta yi kasuwan nan tsakaninta da Allah ba. Wa'yansu da yawa suna kasuwa kamar da kanwana ta faɗa, ai suna rufe fiskan su ai. Wata kuma za ta iya ta buɗe fiskanta ba matsala, ça dépend da niyya da kuma ra'ayi. She ka ga ɗan guntun filin da mijin ya bar mata ta samu ta sayar da kayanta, ta tallata kayanta, ya zama na kuma a ta ɓangaren ko DM da na ɗaukar lambobin maza ne kawai tana hira da su. Wannan ina jan kunne da yawa ga matan aure, don Allah don Annabi, in mazajen ku a gida sun ba ku ɗan guntun espace da za ku sayar da kayan ku, kuna ɗan commerce, ku dinga riƙe amanan aure. Ba komai za ku dinga fitowa social media kuna faɗa ga auren ku ko kuma kina faɗan abin da ya same ki ba. Wallahi watan ta tashi bacci she ta nuna, Abdul. Wata abincin da za ta ci she ta nuna a social media. Wata sai ta abin nan. Ni akwai wata wanda ta rubuta mini a comment, she ta ce mini, "Anisa, me yasa ke baki?" Ka san yanzu yayin outfit ne ake faɗa ko menene a social media. In mutum zai fita, kamar yanzu da na zo gidan Bakandamiya TV, hasken al'umma, zan ce eh gani nan nayi kaza, nayi kaza. Ba wai ban iya bane, ina da wani matsala, bani da lokaci.
Kin san akwai wanda fa shi in ya fita, tun daga fitar shi, musamman in zai je airport ma, zaki ga in ya fita to zai ta
Ni ma da ina wani da daban da aiki gaskiya ba na nuna duka kamem, amma da kan ina wa in daga baya da aiki mai zo miya sai in duban gani yawancin wanda su suke na anya kuwa suna da aiki. Domin ka ɗauka lokacin da kake cin abinci ka fito gida kika sa kaya kika yi da wannan magana, ai yana neman lokaci da yawa.
Yana ɗaukar lokaci da yawa, amma kuma hakan sai ki ga wasu suna yi.
gashi Wa'yansu suna yi. To kuma ça dépend, akwai ai vlog da yake da kyau, ai akwai wanda yake da kyau. Ni ma ina vlog kamar akan produit na wanda na yi na man sayar da man gashi da sauransu, ai na taɓa vlog a kai. Kamar vlog da kasancewa za ka yi akan kayan da kake sayarwa ne, za ka nuna inda ka je airport, ka je ka ɗauki kayan da suka zo, ko kuma inda kai ka ba da sautin kaya, ko kuma ka ba da commandin kaya, za ka je ka ɗauka na mutane, ka zo gida ka nuna. Wa'in ka yana da kyau, hanyar neman kuɗi ne, kuma shi ma yana da kyau. Vlog yana daga cikin jawo client. Amma na ba karya ba dalili, ke ga ki nan bari ki nuna a social media mijinki na bala'in son shi, shi sa kake gani ai aure yake ɓaci. Auren da yawa wanda suke nuna yawancin aurensu da rayuwar aurensu a social media, wallahi Abdul, aurensu in ka duba ka gani ɓaci yake yi. Domin me? Ba za ki ɓoye mijinki ba, ba za ki ɗan ɓoye aurenki ki nuna wani partie ba, ki zauna ki duba duka maki kuma yana nan yana jiran ki.
Akwai mazan da yanzu tare da matan suke hoto kuma a ɗora.
To shine ai nake faɗa, ai wannan bai dace ba. Ko da za ka yi, kai ya zama cewa contenun ki ne wan'in, kai ya zama na akwai wani maki jiran ki yake yi. Yau misali a sa kamar da nake shigowa na, akwai da wani wanda yake jira na ko wani maki na jira na, na riga na yi vlog, gani na a hanya, ba shi tare ni a hanyar in ba. Ai ba komai za dinga zuwa kai. Ni na ga ma wanda ya bidiyo ya saki matan shi a social media. Ni na gani ya rubuta mata saki, su abonenta ne suka gani. To kaga ina amfanin wannan? Ni na ga kaman wato social media ya kawo mana ci gaba sosai. Ci gaban in kuma ya danganta da yanda kika ɗauka.
Da yadda ka
Aha, in kika ɗauke shi ta hanyar cewa gashi na an kawo mana garaɓasa ne da za mu zauna ki yi karatun ki, kamar da ƙanwata take faɗa tout à l'heure na elle lisait quelque chose là sur YouTube, za ki duba ki gani ga abin da ya to wani sai ka ga rayuwanka ya kyau. Amma in kin zauna cewa za ki dinga sa datan ki na jin gulma, wannan ta yi kaza, mijin wace ta yi kaza, mijin wace ta yi kaza, ai wannan bai sai amfani ki da komai. Wani ma shi ki ɗauki ma zunubi. Don waɗansu ba faɗace faɗacen wofi da banza shi kawai suke yi a TikTok nan. Bacin yawancin kuma kafafen nan da aka fifitar mana, wallahi ta hanyar sana'a ne, ta hanyar jin daɗi ne. In ma baki tafi makaranta ba, za ki tafi kai ko tarbiyya ko rubutun baki iya rubuta abu, wallahi kika rubuta za ki ga zai fito miki da ma'ana da rana. To ba ka ga ci gaba ka samu ba. To amma wata ba za ta yi haka ba. Ita dai matsalanta ta tafi tela ya ɗinka mata sabon kaya, ta yi ado, ta zo ta yi hoto don kawai a yi ta daddanna mata. Wannan shirmen banza ne.
Wallahi ina kiran ƙannina wanda suke nan a ƙasa, ba abin da zai jawo miki in banda kawai baki da kuma rashin hankali kawai zai kawo.
To kamar akwai wayanda za ki ga su ba ma wannan suke ba, a'a, ba karatu suke ba, ba sana'a suke ba, amma wani ɗan comedy haka suke yi. Sai su dinga yaɗa, wani zai sa dariya, wani kuma zai sa ɓacin rai da sauransu. To su wannan me amfanuwarsu da yin wannan abin?
Eh, to su ma suna da amfani. Menene amfani?
Yana ba su kuɗi ne ko kuma yake
Ko baya ba su kuɗi, ka san social media ya yake tafiya. Misali, kamar zan yance maka contenu, wata sa'i kakan fara contenu kamar da barkwanci, kamar da kake faɗa, kayan su dariya. Lokacin da ka samu followers da kake so, ba ka gano wata sa'i yana sanjawa. Zai iya zamana a lokacin da ya shigo social media, in ya riga ya nuna gashi shi abin da yake yi ko kuma abin da take sayarwa, lokacin mutane ba su ɗaukake ta ba. Ai wani sabon salo ne, ai sabon salo, sabon wayo.
Ok, kenan.
Dan wayo ne ai.
Yana da tasiri yin ɗan wannan.
Shiga social media shi ka dinga shiga da wayo yana da tasiri. Misali yanzu ko da zan ɗauki wayanka, a sa baka da followers, kana sa abin da yake jan hankalin mutane. Me yake jan hankalin mutane yawanci? Zaka ga ko abin dariya ko gulmace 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 ka zaka ɗauka kana sa. To nan da nan zaka ga za a yi cicirindo a wannan contenun ka, zaka samu followers da like. To in mai hankali ne, dama ya fara wa'in domin ya jawo sun aka iso tsakiya ya samu abin da yake so, she ka ga Sai ya daina, ya fa kaɗan kaɗan yake, ai ba zai daina so ɗaya ba, sai yana janyo su kaɗan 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 kaɗan, yana janye dama abin da yake so ya kai ne, shi so ma wallafa abin da shi dama dalilin da ya sa ya shiga social media kenan.
Sai ya daina.
Ai kowa na zuwa da salon shi da salon wayon shi. Zaka ga wani barkwanci yake yi.
Kamar yadda dai zaki ce malamai ba a fiye sauraron su ba, sai kiga malami ya zage ya karatu mai amfanuwa, amma sai kiga maybe liking 100 zai samu.
Kamar wanda suke sa mu dariya. Da mai hankali wanda ya san me yake kuma
Amma sai kiga mai kiɗa da waƙa da waye, sai kiga ya samu miliyon 1, miliyan 2.
Sosai haka ne, amma kuma da mai hankali wanda ya san me yake, wanda ya san darajar addinin shi, ai bai zai ji malami yana magana da zai amfanar da kai baka danna mishi like ba. Mutane da yawa kan gaskiya ba su ai sun fi nishaɗantuwa ta barkwanci da kayan gulmace gulmace, wannan ya saki wannan, an kama wane, wane yayi kaza, shikenan. Abin da zai kai su kuma ga addinin su, she kaga suna baya ba. To ba duka ba ne, yawanci zaka ga ko malaman mu na yanzu ai sun zama a social media suke.
Ya a social media suke?
Eh mana, zaka ga yawancin malamanmu na yanzu wallahi duk sun da social media don kawai su samu like. Zan iya ce ba duka ba, waɗansu daga cikin malamanmu.
In kika ce don su sami like, kin ɗauke wancan batun nasu na yi dan Allah fa kenan.
Ka san me yasa na ce maka haka?
Yau, to me yasa?
Akwai abin duba a nan, Abdul. Abdul, komai ana cewa eh ya zo da zamani. Kuma dole ne kuma abin da ya zo da zamani, tun da zamani ne ta kawo mana haka, dole ne kuma za mu tafi da ita haka. Ko ba haka ba? Amma kuma me, a dinga tafiya da moderation da abin da ya dace. Za ka ga yawanci da ba mu kai haka ba, yawancin malummanmu, ban ce duka ba, na ce wa'yansu, tunda a duniya babu abin da zai ba za samu marasa kyau da mai kyau ba. Komai a duniya haka ne ai. Akwai daɗin shi, akwai wanda bai da daɗi, Akwai rashin daɗin shi.
Rashin daɗin shi.
To zaka duba ka gani yawancin wa'yansu daga cikin malummanmu wallahi ba su a wa'azi don kawai a sa a social media mutane su ji, matasa su ji, su gyara, wanda take irin halin in ta ji ta daina. Sai ya jira sai wata ta yi abin da bai dace ba, ko kuma ta yi wani ɗan guntun error hakan nan, to sai ya ɗauka ya kafa ta. A ranar shi wa'azin shi zai tashi, a wace ba zai ce ma Allah ya shiryar da ita ba, ko kuma ba za su malaman ba za su duba su gani cewa baiwar Allah nan da ta fito ta yi magana, me yake cinta, me yake damunta, me yasa ta faɗi haka. Ai mutum baya fitowa kawai haka ya zo ya yi magana, ko min ya akwai abin da yake damun shi. To sai kaga sai su ɗauka su kafa suna magana a kai, wace Allah ya tsine mata albarka, kin zagi addini, eh in iyayenki da ya suka yi, a haɗa ki da ke da iyayenki da kakanninku ku duka a zage ku. Shi malamin in ma hakin sauri ma yake yi, sabon trending ya fito ya ɗauke ki ya kafa ki, baya zama ma ya ji asali me ina yariyar nan ta dosa. Ai akwai wani magana, Abdul, in dai kana da ƙwaƙwalwa, wallahi mutum ko da kuskure ka ji yana ci a cikin maganar shi, sai ka zauna shiru ka ji daga somi har ƙarshe, ka yi aiki da ƙwaƙwalwanka. Komin ya dai akwai wani abu dai da yake damun shi yasa ya furta hakan nan, kafin ka zo ka mishi gyara. Amma yawancin daga waɗansu daga cikin malaman wallahi ba su haka.
Ba kya tunanin karatu ne yake? Kin san akwai abin da za a yi In aka yi shi, sai kiga lokacin da malami zai hau je wajen wa'azi ko makamancin haka, sai kiga wata aya ko hadisi ta biyo ta kan abin. To in ya tashi, bayan ya yi batu akan aya da hadisi, bayan ya gama magana, sai ya ce kamar yadda muka ga wancan ya yi kwanakin baya, ko kamar yadda muka ga waccan ta yi kwanakin baya ta ce kaza. Ba kya ganin irin wannan salon suke bi, ko kuwa kawai kyamara suke kafewa su yi?
Kai, to ba zan iya haɗa sun ce ai duka ba, Abdul. Duk da yake ni a lokacin da suke kan mambari da sauransu ba na nan a nan, ba zan yi shaidan abin da ban gani ba, amma zan yi shaidan abin da na gani a social media. Muna magana ne akan kafafen sada zumunci, su TV da sauransu, da ci gaban da aka samu da kuma rashin ci gaban da wa'yansu suke amfani da shi ta yawa, aha, suke ɓatawa. Ba zan ce haka ba, amma majority za ka gani, paske yanayinsu da fasalinsu haka. Shi sa nake gaya maka, abin da mutum ya gani da shi yake aiki. Abin da ban gani ba zan yi aiki da shi ba. To amma sai ka dinga tunawa, shin bayan fage ya yake? Ko ba haka ba? Wa'yansu ni na sani wallahi, wa'yansu daga cikin malamai jira kawai suke yi abu yayi trending. In ba haka ba, Abdul, ya lokacin da zaka zo kai kana wa'azi a kullum, kai malam, in ya zamana cewa raddi kawai kake da 'yan social media kullum, wato kai in ka zo ka hau mambari kullum kawai sabon trending ne kawai yake yi, ka ja sunan wannan, ka ja sunan wannan.
Ai baki san wani abu ba.
Ina sauraron.
So tari akwai abin da shi zamani yana tafiya da abin da yake ciki ne. Kin ga ni? Da in za a yi wa'azi ko makamancin haka, za a yi shi ne ba tare da kyamara ko makamancin haka ba. Kuma saƙo zai kai inda ake so ya kai, sakamakon waɗanda suka ji za su iya aiwatar da wa zuwa waɗanda ba su ji ba. Yanzu ba kya ganin duk mutumin da zai fito social media, ko mace ko namiji, ta faɗi wani abu wanda za yi zamana har an yi mata raddi ko an masa raddi, shi me yasa ba zai kula wajen faɗa ɗin ba? Ko kuma me yasa da zai faɗa zai faɗe shi ne normally a cikin social media?
To ai social media ya ba da kowa dama.
To tun da ya ba da ƙofa, ai
Ya ba da kowa ƙofa, ya ba da kowa dama yanda zai yi. Ni ban ƙi ba, ni matsala na a nan, Abdul, za ka yi raddi saboda dama malamai su ne magadan annabawa, kuma yau malamai da yawa da ba don sanadinsu ba za a iya ce da abubuwa da yawa da har yanzu muna ciki. Don yau ko da wani abu ka yi kana tsoro, ka je wajen malami mai hankali wanda ya san me yake, ka faɗa mishi dalilin gashi gashin da ka yana jawo ka. Ni matsala na shine a yau in aka riga aka samu ko wata matashiya ta zama ita gurɓatacciya ce a cikin social media, in an zo za a yi mata raddi, ka a dinga zagin, a tsine mata, a zage ta, a yi kaza, a yi kaza, a haɗa sunan danginta gabaki ɗaya. Zai iya zamana ma mahaifiyarta bata san fa tana social media nan ba. Ita ne kawai da katsifirinta da sauransu ta fito social media ta zo tana haka. To in malaman mu kuka ɗauki za ku zo ku yi musu raddi, ku fara ce ya Ubangijin Allah ya shirye su, don ba wanda ya fi ƙarfin shari'a. Allah shi yake shiryar da mutane, amma ba za ka kafe wata domin ta yi abin da bai da kyau ba, Abdul, ka tsine mata.
Kina ji na?
Ka cire ta a cikin musulunci, ka kafurta ta.
Yawanci
To wannan yana daga cikin abin da gaskiya a social media bai da kyau, kuma ya ɓata ƙanninmu da yawa. Wani shi ta ce to zan yi domin malami kaza ya yi magana.
Yawanci ai inda za ki ga an kafe mutum, za ki ga akwai bidiyon da za ki ga an kafa mutum, sai ka ga malamin ya yi magana da shi. Ba kya tunanin cewa su 'yan cikin social media ne suke yin wannan abun?
To ni dai abin da zan ce kawai, ya Ubangijin Allah ya kawo mana sassauci kawai. Amma ƙalubalen gaskiya yana da yawa, ba za a iya a ƙare ba na social media. Ni dai na ga alherin social media gaskiya.
Tunda ta baki kuɗaɗe ko?
Ta bani, alhamdulillah.
Madalla. Malama Ramlat, na dawo kanki. Akwai wayanda za ki gani a ɓangaren harkar social media, za ki ga ita ba ta TikTok, ba ta Facebook, ba ta Instagram, kawai a WhatsApp ɗinta ne. Kullum in ta tashi za ta yi wanka, sai ki ga ta yi status, ta yi waye Ta yi waye a WhatsApp.
a WhatsApp.
Shin wannan me amfanuwan me yake ba su ne in suka yi wannan abu? Suna yi don jin daɗi ne ko kawai?
Don jin daɗin su ne kawai, amma dai ba amfani gaskiya. To me amfanin da kin tashi kawai ki wanka ki posting haka kawai?
Ba lada, ba komai.
Ba komai haka kawai.
Ba wa'azi kike yi ba.
A wai suna tunanin ai samari za su kalla.
A gaskiya ba komai.
Ba komai, kawai yi ake yi gashi nan.
Kawai suke yi.
To madalla. Masu saurare, kamar kullum kun ji yadda yau batun namu ya kama.
Mun yi tasirin kafafen sada zumunta na wannan lokaci. Kamar kullum kun sani cewa kafafen sada zumunta kafafe ne wanda babu abin da baya kawowa. Kamar yadda na faɗa a farkon fara shirin, kafafen sada zumunta suna haifar da alkhairi, suna haifar da akasin haka. Alkhairin cikinsa shine kuwa za ka gamu da malami zai ma karatu kuma za ka ɗauka. Tunda asali akwai wanda za ki ga yanzu suna yin karatu live, karatun Ƙur'ani ne ko karatun hadisi ne ko makamancin haka, karatu dai daban-daban wanda in ka tsaya ka lura kuma ka ji zai amfanar da kai. To akasin haka kuma akwai wanda za ki ga su akwai lokacin da kana zuwa fejin su za ka ga wasu na yaɗa tsiraici, wasu suna yaɗa abubuwa daban-daban dai. Duk social media tana kawo irin waɗannan abubuwa. To in muka duba ta wannan ɓangaren za mu ga akwai amfani, akwai kuma rashin sa. To ta wannan nake cewa ya 'yan uwana, me zai hana inda yake amfanin mu je mu dage a gurin inda yake na amfanin? Idan ma ba za ka yi karatu a ciki ba, za ka yi kasuwanci, sai ka yi kasuwanci. Idan kuma ba za ka yi kasuwanci ba, to gwanda har datar ka ta zauna ta huta. Saboda ni ban ga amfanin a ce wai ka zo, kin san fa ban ma dawo miki tambayar nan ba. Akwai matan da za ki ga su in suka tashi live ɗinsu kawai za su dinga ɗora namba ne kawai.
Sosai.
Eh, in suka ɗora namba za su ce mai buƙatar wani abu ya yi magana. In kana buƙatar video call, ka yi magana.
Eh,
In kana buƙatar duk dai wani abu wanda yake na alfasha, in kana buƙata wai sai a sa ma namba a ƙasa.
Sosai. Akwai wani ma wanda ya sunan shi.
Kin san Allah akwai matan auren da naga suna yin wannan abun.
Ni akwai wani ma ko ya sunan shi ne wai tun da nake a TikTok kowa ya sani wannan buɗaɗɗen magana ne. Ban taɓa live ba. Ban taɓa buɗe wai na yi live ba. Don ban ma iya ba, ban san ma yanda ake yi ba ma. Zan iya ce maka live da na fara yi a Fuwa da muke kasuwanci da sauran wani in ma ƙanwana ne ta ce dole sai an yi. Fiteta in sun ga fiska na za su zo yaba mu samu kasuwa. To ita ne ma ta yi wani, ban taɓa buɗe live ba. Ban san ma yanda ake ba. Kaga kaman application Facebook, ban taɓa Facebook ba, ban san ma ya ake Facebook ba. Kuma Facebook nan ya riga ma TikTok da su wani WhatsApp fitowa, amma ba
Na ji maganar ki kwanaki kina gaya Fatima cewa ke ba baki iya Facebook ba.
Yau. A wallahi ban iya ba, ban iya Facebook ba.
To kenan Kafin zuwan Facebook, kafin zuwan TikTok da ba kiya yi?
Me ba na yi. Ba na yi, sai da waya na kawai in kira da sauransu. Da WhatsApp ya zo ne a nan ne kaɗan kaɗan ma statue ya zo muka so mu sassaka ɗan su statue da sauransu. Amma Facebook wanda zai ce maka tun da ya sani ga account na a Facebook, ƙarya yake yi. Duk wanda suke create suna create ne kawai. Amma ban taɓa Facebook ba. TikTok ma na yi saboda me yasa? Saboda ta fannin kasuwanci na, da kuma zaka ga yawancin fan ɗina da yawa suna ce a'a muna so mu ga Anisa da sauransu. Amma in ba haka ba kowa ya san cewa a TikTok ban taɓa live ba. To wata rana hakan nan ina ta scrolling scrolling, ina ga mutane 'yan uwanmu ne, jinin mu da suke nan daga ɓangaren Najeriya. A nan she ka san wata sa'in kana scrolling mutum na live kakan shiga ma baka sani ba. A nan sai na ga su kan rawa suke ta yi. She na ce wannan ne ake faɗa live, wannan ta tashi ta yi rato. Na zauna shiru, na ce ina amfanin wannan? Wannan me yake da amfani? Za ka ga mace matan aure ta zauna wai ita tana live daga ƙarfe 2n dare har asuba, har ƙarfe 6 ya same su a nan. Me kike yi? Nafila kike yi? Me kike, me zai kawo miki? To ina ma amfani yau datan nan da aka ce mu dinga sa connection nan, ai ana sawa don amfani ne. Ni fa kaga Abdul, wallahi saboda bala'in lissafi na Abdul, wallahi kaga in na sa data na haushi nake ji har data na ya ƙare, wallahi ban samu customer guda ɗaya da zai sayi min takalmi ba. Saboda na sa saboda shi ne.
Akwai ke kina TikTok haka ne?
Ina TikTok.
Akwai wata silima da kike yi.
Eh.
Me ya ja hankalin kika fara wannan silima?
Silima kamar ya ban gane ba. Zaka yan maimaita tambayan ka.
Ba akwai Akwai wani kamar shiri na fim ne kike yi ko na ni dai tunda dai ba da Hausa kike yi ba, bana iya ci gane me kike cewa, amma dai naga kamar dai ta wani ɓangaren kamar wasan kwaikwayo ne.
Eh.
Haka ne?
Oh, ni in yar fim ce.
Daidai facin da ake yi na fim, daidai facin in nake sawa. Kuma za ka ga ko da ka shiga page na, ba za ka ga yawancin fina-finai na ma da yawa a ciki ba. Kawai yawancin abin da ka gani a page na, rayuwa nan in haka yake, duk da yake ba duka nake nuna, amma yana daga cikin kwatankwacin guntu daga cikin rayuwa na, don ça fait partie de ma personnalité. Ba duka ba ne zan sa. Ka gane? To shi sa za ka ga mutane da yawa za su zo page na ko DM na, "A wallahi ina son batunki," da sauransu. Ni kawai abin da na ɗauki social media, na zo kawai in yi kasuwanci na, na zo kawai in koyi karatu, na zo ne kawai abin da ban iya ba ko kuma abin da nake gani zai fi ƙarfi na, zan zo in tattaɓa in ga ya fito mini, in amfana da shi. Shine kawai haka ne na ɗauki social media gaskiya.
Madalla. To, masu saurare, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Bayan nan amma akwai 'yar uwata Malama Ramlat, ina so ki yi wa masu saurare ɗan ba da shawara game da social media ita kanta. Ki ɗan ba su shawara game da abin da ya kamata a ce sun yi a gurguje dai.
Gaskiya duk wanda ya ga zai shiga social media, ya san me ya kawo shi. Ya san me ya kawo shi social media, kar ya zo ya ta abubuwan banza, kawai dai ya san dai me ya kawo shi, ya riƙe mutuncin shi. Voilà, shine da zan iya faɗi.
To madalla, muna godiya Malama Fatima.
To, masha Allah, 'yan uwana 'yan TikTok. Ku duba ku gani example dai a kaina, ni dai bana tsokana a TikTok. Abin da ya kawo ni shi nake yi, ina neman fahimta da kuma abin da nake sawa a page na, abin da ya gamaci rayuwata ne. Bana ƙarya in je in ɗauko kayan mutane, in je in ɗauko kaza kaza, su wani outfit da ake na ƙarya, don Allah ku daina. An buɗe réseau social media saboda me? Saboda ci gabanmu ne. Ba buɗe social media kawai ki zo kawai ki yi ta kasa kina rashin kunya da hoto da rawe-rawen banza da wofi. In dama kina yi, Allah gafurur rahim ne. Allah yana ɗaukan tuban kowane bawa in dai ka tuba tsakaninka da Allah. Ko da yau ya kamata a ce kina rawa, kina sa matsatsun kaya, kina maganan batsa, kina life banza da wofi, ko ke matan aure ko kuma 'yan mata ko kuma ke matashiya, ina jan hankalinki kuma ina baki shawara ki daina, don ba abin da zai haddasa miki. Na farko kin ga kin zubar da mutuncinki, kin zubar da mutuncin gidanku. Kuma babu wani namiji, ai akwai mata masu ilimi wanda kuma suka san me suke a social media kuma ana aure. Akwai da yawa 'yan TikTok da na san cewa a TikTok suka haɗu kuma aka yi aure kuma suka zauna suka hayayyafa. Don me yasa? Saboda a page ta abin da take nunawa ba mummunan abu take nuna ba, abu mai kyau take nuna. Saboda haka don Allah dai a kula dai sosai.
To madalla, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Kamar kullum, wannan shiri namu yana zuwa ne duk rana Alhamis a wannan gidan TV mai albarka na Bakandamiya Hasken Al'umma, wanda ni Abdulkadir G Muhammad nake gabatar muku da shi a kowane lokaci. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kalli ɗan tsaya. Fatima.